Jama'a, ga masu ƙaryar sunna. Jama'a, ga masu ƙaryar sunna sun shiga hannun Ibrahim Traore na Burkina Faso. Masu ƙaryar sunna sun shiga hannun Ibrahim Traore. Kai, duk duniya ban ga shugaban ƙasar da ya gama da wa'annan mutane irin Ibrahim Traore ba. Allahu akbar! Sai an tsaye da kaza, an tsaye da kaza, an tsaye da kaza, sai an saki kaza, an saki kaza, kaza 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 haramun ne. Yana zuwa kawai da ya kama mai gidan nasu sai ya dabaibaye su. Yana dabaibaye su, yace ba duka ba zagi, ba yaƙi da zalunci za ku yi ba, ba yaƙi ba kafa shari'ar musulunci za ku yi ba. Ya ce ku zo, mu ma abin da muke so mu yi kenan. Ƙarfi da yaji aka tura su aikin soja. Idan an gama kuma akwai 'yan ta'adda suna nan a zagaye da Burkina Faso suke, za a kai sai a je a yi jihadi da hujja. Ba jihadi za a zo a yi a cikin gida ba inda ake zaune lafiya a ƙara tayarwa hankali. In ma satom ne, satom ɗin ya ƙare a kansu. In ma ɗaukan nauyin su aka yi, ɗaukan nauyin zai ƙare a kansu. Za a je a miƙa su inda za su yi fito na fito da 'yan uwansu masu ikirarin jihadi na ƙarya. Wai ya billah, gaskiya ni duk duniya ban ga shugaban ƙasar da ya burge ni sama da Ibrahim Traore ba. Ban ga shugaban ƙasar da ya san me ake nufi ba. Ban ga shugaban ƙasar da ya san me ake nufi da wa'annan mutanen sama da Ibrahim Traore ba. Sun gama cika bakin su, sun gama ihun su, har da zuwa da sunan zanga-zanga da kaza kaza, sai gashi ɗan karan nan an sa su a hanya. Dukan su ake, ana cewa ku yi tsallan kwaɗo. Kwarfe su ake yi. Ba dai jihadin kuke so na gaskiya ba, ba aikin sojan kuke so na gaskiya ba. Za a ba ku bindiga, a koya muku yaƙi, a tura ku jeji, sai ku je ku yi jihadin na gaskiya. Idan kun gama da wa'ancan, sai ku zo a haɗa a kafa shari'ar musulunci. Daman shi ba musulmi ne, daman shi musulmi ne. Wato duk duniya da za mu samu shugaban ƙasa irin Ibrahim Traore, wala da an zauna lafiya. Da za a samu shugaban ƙasa irin Ibrahim Traore, na rantse da Allah da an gama lafiya. Shi yasa muke gaya muku, duk wani iskanci da kuka ana yi a cikin ƙasa, duk wani radde-radde da wannan kafiri ne, wannan ɗan iska ne, wannan mushriki ne, sai mun yaƙi kaza, sai mun yi yaƙi kaza, wallahi laifin gwamnati ne. Na rantse da Allah laifin gwamnati ne. Ba za ka tabbatar da haka ba sai ka ɗan yawo ƙasashen Larabawa tukunna. Gashi ana so yayi abin amma shiru, amma saboda tsabar sakewa, saboda tsabar samun wuri irin namu na yan Afirka, yau za ka ga wani ma ya ɗan haɗa ƙungiyar shi ko kuma ya haɗa bataliyar shi, za ka ji ana wallahi mu in ba a saki malamin mu ba, in ba a yi kaza ba, za mu yi kaza. To ga inda za a yi aikin jihadi na gaskiya. Dama sun gagari ƙasar, sai ga ustazi, ga gemu, ga komai, Farid ma bai iya ba, ana dukansa kuma dole yi. Dan karen nan, in ka ji kana cewa kai ɗan iska ne, baka haɗu da yan iska yan uwanka bane. Na rantse da girman Allah, Ibrahim Traore, bonjour, ça va bien. Yau zan maka ma Faransai ga baki ɗaya. Wallahi ka gama mun komai. Ga su nan dai kuna gani, mai gidan nasa an je an kai shi an kulle. Kawai ƙasa tana zaune lafiya, kuna cikin makiya, kuna cikin masifa, kuna so ku saita ƙasar ku, ku saita yankin ku. Ana zaune lafiya, ba a gama da 'yan ta'addan jeji ba, ba a gama da Faransawa ba, ba a gama da duniya ba. Duniya ta yi ca akan ku saboda ci gaba da arziki da Allah ya nufe ku, wanda duk duniya a yanzu ana ganin cewa nan gaba ƙasar su Burkina Faso, su Niger, su Mali su ne za su zama wani sansani na adalci na Afirka. Wani mulkin da muke ganin a wasu ƙasashe, a wannan ƙasashen muke sa ran za mu fara gani, sannan mu ma mu ɗauki hanya. Ku zo ku mai da igiya baya, ku zo ku mai da ci gaba baya. Ya ce ƙarya ne wallahi. Ya ce ina malamin? Aka kama malamin aka kulle. Sai ga ai masu ƙaryan jihadi da ɗan ƙaramin gemunsu. Allahu akbar, Allahu akbar. Ya ce ba duka ba zagi, kawai ya miƙa musu kaki, ya ce a horar da su. Da ƙarfi ake cin ubansu ɗan buro ba a kwarfe mutum, a taka wuyan shi, dole ya abin da ake so a yi. Sai an gama aikatar da kai soja kuma a tura ka jeji. Idan ka ce ba za ka yi hari, su kashe ka. Dole ka kare kanka kuma ka zo ka kare ƙasa. Haka ake mulki. Amma ga muna kun zo kun cika mana Najeriya, an rasa samun zaman lafiya. Gashi bin mu ake, ana kashe mu, kun kasa maganin komai. Idan ka ga malami ya fito ya yi ihu, ya yi raddi, sai dai maganar wani ba dan dariƙa bane, wani ya tsaya shi'an shi, wani dan izala ne, wani mushriki ne, wani kaza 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 ne. A lokacin da ake bin ƙauyukanka da garuruwanka, ake sace yaranka da danginka da yan uwanka musulmi, ba abin da zaka iya. Idan ka tada jijiyar wuya, sai akan wanda ba dan aƙidarka ba. Allah ya tsine muku albarka wallahi. Irin wannan shine maganin ku.